Bismillahirrahmanirrahim. Wani ƙarni kashi na biyu. Dariya suka saka su duka, kuma ko ka san wannan babu abin da zai iya sai dai ya cika mana kunnuwa da ihu. Aswat ta ƙarasa magana ta da sakin dariya. Kaji mai baƙar fata, bakin ke sari wancan bishiyar, cewar Muniba. Duk wani ɓacin rai ko damuwa hakan bai sanya su daina barkwanci, wannan halin su ne, ko in ce kuma ɗabi'ar su. Sajan Jun iyakar ɓacin rai ya kulu jin yaran tamkar babu abin da ke damun su, rahama suke yi abin su. Bai manta da gabar da ke tsakankanin shi da Nur ɗin ba. Gabar da ke tsakanin shi da Nur ɗin ba, domin ko yanzu shi kaɗai ya san me yake shiryawa cikin ran shi. Surutu suke abin su ba tare da sake bi ta kan mara lafiyar ba. A hankali jilan shi ya fara komawa kore. Idanun shi suka juye tare da komawa farisal. Wata kyarma ya rinka yi, jikin shi na jijjigawa tamkar shocking ya kama shi, ba shiri ya faɗo daga saman gadon. Ƙarar faɗowar shi ita ce ta ankarar da mutanen da ke cikin motar abin da ke faruwa, kuma cikin hanzari suka yo wurin shi. A kife yake, fuskar shi na kallon ƙasa. Dukawa Annur ɗin yayi da nufin tayar da shi. Saurin riƙe mashi hannu wani soja yayi alamun ya bari su za su mayar da shi saman gadon. Kama shi da nufin tayar da shi ɗin, ba zato kuma ba tsammani ya buɗe bakin shi da wasu haƙora masu matuƙar tsini suka bayyana, yana ƙoƙarin cizon shi. Mulmula suke yi a ƙasa suna kuma kokowa, nan fa hankalin mutanen cikin mota ya tashi. Babu shiri suka yi baya. Bugu sojan ke aika ma shi ɗin ta ko'ina, amma kuma tamkar yana dukan dutse. Haka horon nan ke ta ƙoƙarin raba shi da tashi rayuwar. Ƙarar fitar bullet ce ta haddasa masu dukewa tare da kuma daɗa kunnuwansu. Ɗagowar da za su yi suka tozali tozali suka yi da gawar mutum biyu, bullet ya tarwatsa kansu, gawar kuma sojan da kuma da horon suka gani kwance cikin jini. Dubansu suka kai domin ganin wanda ya yi wannan aikin. Jin ne tsaye da bindigar shi. Ran Annur ya ɓaci matuƙa, don haka bai san lokacin da ya cakumi kwalar Jin ɗin ba. Taimakon mu yake nema shine kuma ka kashe shi? Na kashe shi, kuma duk wanda ya tanka mani shi ma zan kashe shi. Ni ne shugaba a cikin wannan tafiyar, don haka komai na daidai ne. Daga yanzu duk wanda ya kamu da wannan cuta a cikinmu, ni ne nan zan hallaka shi. Ba tare da bata lokaci ba, abinda zan faɗa maka shine ka guji ranar da fushina zai yi aiki a kanka, domin ko yanzu ba ƙyale ka ne ba, domin ni bana yafiya kuma bana afuwa. Ganin kalar shakar da Annur ɗin yayi ma Jun ɗin yasa sojojin bambar Annur ɗin tare da kuma jimamin abin da shugaban nasu zai mashi, domin sun san baya yafiyan. Su Asad janya Annur suka yi da ke ta faman yunkurin dukan Jun ɗin. Kallon gawar sojan yayi da ke kwance a ƙasa, ko shurawa bai yi ba. Yanzu shikenan an kashe shi daga zuwa taimako? Wannan wani irin kalar bakin zalunci ne ake yi a wannan garin? Annur ya faɗa a cikin zuciyarsa. Ina ga fa wannan sojan makasarka yake nema fa, domin zaluncin shi yayi yawa. Ku ji yanda ya hallaka dan uwan shi ba tare da tausayi ba, bare kuma imani. Anya tafiyar mu za ta yi daidai da tashi kuwa? Cewar Munif cije da jimamin da ke damunsa. Ni ma na fara tsorata da halin wannan mutumin. Yanzu ko da kaddara ta faɗa ma ɗaya daga cikin mu, haka zai hallaka shi muna ji muna gani? Muniba ta faɗa tare da yin zaman yan bori. Ba zai yiwu ba, dole ne mu ɗauki mataki a kansa. Mu ba bayi ba ne ba, kuma aiki muka zo yi ba bauta ba, bare kuma su mulka mu haka. Ya zama wajibi ne mu tashi tsaye tun kamun wankin hula ya kai mu dare. Asad ya faɗa cike da takaicin kisan da aka yi ma sojan. Sauran sojojin gawawwakin suka ɗauka tare da buɗe mota suka jefa su waje. Gudu motocin ke shakawa ba tare da wani tsaiko ko kuma cinkoso ba. Wata unguwa suka ƙaraso mai cike da bishiyoyi gami da kuma wasu fararen duwatsu baje birjik. Wasu irin gidaje ne da aka kera da zallar farin dutse, ga wasu kalar manya-manyan na gani na shiyoyi masu bishiyoyi masu rassa har cikin gidajen. Yanayin unguwar kadai zaka kalla ka tabbatar akwai matsala, domin komai da ke cikin unguwar ya sha bamban da na wannan zamanin da muke ciki. Komai kalan na zamanin da ya shuɗe ne. Yanayin unguwar kuma kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da babu kwanciyar hankali a cikinta, ganin yadda aka farfasa gilasan motar, ga kayayyaki na a barbaje. Fakin motocin suka yi, a take sojojin suka fito tare da ɗana bindigoginsu. Bude masu mota aka yi, suma duk suka firfito tare da yin tsaitsaye. Wani katafaren gini ne aka kera zallar farin dutse, faɗi da.
Faɗi haɗi da kuma tsayin ginin ya sha gaban kwatancen, domin gidan gida ne na gaban kwatance. Yanayin shi da kuma tsarin shi kaɗai zai tabbatar maka da gida ne mai matuƙar faɗi da kuma tsayi. Wannan shine gida na farko da za mu fara kai taimakon gaugawa ciki. Kowa ya ankare, domin kuwa akwai haɗari a tattare da shi. Da ginin za mu kuma shiga ne mu kwaso mutanenmu da ke ciki, cewar Jun yana kuma mai shigewa gaba. Sanya su Annur sojojin suka yi a tsakiyar su tare da shigewa cikin ginin. Waje ne mai kama da kuma ma'aikata. Zubin shi da kuma tsarin shi yayi kama da asibiti. Kutsa kai suka ci gaba da yi. Ƙananun wurare ne masu kama kuma da ɗaki birjik cikin wurin. Ga wasu hanyoyi da za su sada ka da mabambantan gurare da ke cikin asibitin. Cike da sanda sojojin ke takawa da bindigoginsu a haƙe. Wata ƙofa ce suka buɗe domin alamun mutum da suka gani. Mace ce zaune ta juya baya, gashin da ke kanta ya rufe mata fuska. Ɗaya daga cikin sojojin aka umarta da ya shiga ya fiddo ta. Da bindiga a hannu ya shiga tare da dafa kafaɗarta tamkar yunwatacciyar zaki. Haka kuma ta rarumi sojan nan ta buga da ƙasa ta haye, tana kuma ƙoƙarin kafa masa haƙora. Bige-bige suka fara tana yagar jikin shi da aka yi finta zako-zako. Nasarar jefar da ita yi gefe tare kuma da miƙewa ya ɗauki bindigar shi tare da gyara tsayuwa. Ilahirin jikinta duk jini ne. Miƙewa ce tana layi, kanta ya karkace gefe, gashinta kuma duk ya ɓaci da kuma jini. Ganin yadda take ƙoƙarin sake kawo mashi hari ne ya sanya shi sakar mata bullet a ƙafa. Tsaye take kyam, bata faɗi ba, face kuma kallon shi da take yi tana layi. Babu ɓata lokaci suka buɗe mata wuta har sai da ta faɗi. Karar fitar bullet da Jun ya jide ta sanya shi yo sassan da saurinsa. Gawa mace da ya gani nan ya tambayi abin da ya faru. Sanin in suka faɗa mashi gaskiya cewar faɗa yayi da ita ta ya kushe shi, tabbas John kashe shi zai yi, yasa suka ɓoye mashi gaskiya. Tafiya suka ci gaba da yi kuma har suka ƙaraso wani wuri mai kama da ɗakin taro. Wani ɗaki ne a cikin wurin a kulle gam. Ganin yadda aka farfasa kayan gurin ya sanya suka sa sojoji biyu suka buɗe ƙofar. Tsalle suka yi tare da yayyaba sojoji biyu da suka buɗe ɗakin. Ihu suke yi na neman taimako. Sauran horo ɗin zagaye da sojojin su jaye. Umarnin buɗe wuta Jun ya yi, nan fa suka shiga lugudan wuta. Wasu ana harbin su suna kawo hari. Adadin yawan su ya sanya wasu suka dare domin ganin kisan da ake musu. Harbin su aka yi amma ba su faɗuwa, bare kuma asarar ma za su mutu. Ihun wani soja suka jiyo, don haka a hanzarce suka juya. Tamkar kuda ya baya bai kashi, haka suka rufe shi suna tsotse jinin jikin shi. Ganin wannan tashin hankalin ya sa Muniba yanke jiki ta faɗi a some. Rirriƙe ta suka yi tare da fara jijjiga ta. Ba su ankara ba suka ga horo na bullowa ta kowace kusurwa tamkar ana harbo su. Kafin su yi wani yunkuri kuma tuni sun kewaye su. "Ku dunkule a guri ɗaya," Jun ya faɗa a tsawace. Gani yadda zombiya ɗin suka cika wurin tamkar ana harbo su ya sa Munif sungumar Muniba a kafaɗarsa, jikin shi na kyarma domin shi ma kaɗan ta hana ya some. "Addu'a za mu, wannan shine lokacin addu'a da kuma tashi tukuru mu yi yaƙi," cewar Annur yana mai gyara tsayuwarsa. Tabbas da sun manta da addu'a, amma yanzu tunatar da Nur ɗin ya masu sun tuno da ita. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," suka rinka nanatawa a cikin zuciyarsu. Su Jun kuwa sai ta zombiya ɗin nan suka ta yi da bindiga suka shiga, suka kuma shiga tarwatsa kawunan su. Duk wani horo da zai raɓi su Annur, bugu ɗaya suke mashi ya zube ƙasa a mace. Harbin su ake amma kuma ba su faɗuwa bare mutuwa, sai dai kafa sun kuma miƙe tamkar ba su ba suna kawo mugun hari. Sojojin lura suka yi da ba su mutuwa, sai dai in kansu aka bugu to fa a nan take za su zube ƙasa matacci. Ganin illar da aka fara yi musu ne yasa horo ɗin suka fara yi ma sojojin zari ɗaya ɗaya. Kana tsaye zaka ji sun fincike ka, kafin kuma ka ankare sun yi maka rumfa suna tsotsa jininka. Ihu gami da kururuwar sojojin ne kaɗai ke tashi a wurin saboda kisan gillar da aka fara yi musu. Kafin a ɗauki wani lokaci kuma mai tsayi, tuni sun hallaka aƙalla soja 10. Wata ƙofa Annur ya hango kuma da alamu ma hanya ce. Alamu ya yi masu Munif da kuma Asad da su hanzarta buɗe ƙofar, shi kuma yana tsoron su tare da kuma hallaka duk wani horon da ya yo kansu.
Bindiga suka sa tare kuma da ɓalla ƙofar da ƙarfin tsiya, shigewa suka yi da gudu. Aswad ta take masu baya, sojojin ma a guje suka fara shigewa. Ganin wannan dabarar da aka yi ma zombies ɗin ya sanya su biyo su. John kaɗai ya rage, yana gab da shigowa wani horo ya damƙi kafaɗar shi suka faɗi ƙasa. Ƙoƙarin cizon shi kawai yake yi, ga kuma bindiga hannun John ɗin ta faɗi. Yana gab da kafa mashi haƙori ne a wuya, ga kuma dandazon sauran sun kusa cin mashi. Ƙarar bindiga tare da faɗuwar wannan horo ɗin na sama shi ne ya sa shi duba bayan shi domin ganin waye wannan ya ceci rayuwarsa. Annur ya hango yana mai miƙo masa hannu alamun zai taimaka mashi ya tayar da shi daga ganin sauran na gab da ƙarisowa. Tabbas da yana da hali da a yanzu ne zai hallaka Annur. Rayuwar shi kaf bai san me faɗuwa ba sai da ya gamu da Annur ɗin. Sai da ya gamu da Annur, komai za a yi Annur ke yin galaba kan shi. Alkawari ya ɗaukar ma kanshi kafin ƙarshen tafiyar nan sai ya ga bayan Annur ɗin. Miƙewa ya tare da kuma bangaje Annur ɗin ya shige ɗakin tare da ƙoƙarin rufe ƙofa ba tare da Annur ɗin ya shigo ba. "Me kake nufi?" Asad ya faɗa tare da tura Jun ɗin ya ja Annur cikin ɗakin. Mamaki ya kama sauran mutanen da ke gurin ganin yadda Jun ke sa halaka Annur bayan kuma yanzu shi ya ceci rayuwar shi. Ba dan shi ba da tuni Jun sai dai a kira shi da horo yanzu nan. Kirjin Asad Annur ya dafe tare kuma da ture shi baya, ganin zai biye ma Jun ɗin su tayar da rigima. Daka da ka bar shi na fara ɗauke rayuwar shi kafin in gangaro kan taka. Ba a ja da ni ba kuma a yi mani gardama, sannan kuma ba ni mantuwa kuma ba ni da haƙuri. Kashe mutum aure na ba wani abu bane ba. Cike da baƙin cikin hana shi taka ma Jun birki, ya nemi wata kujerar da ke cikin ɗakin ya zauna tare da dafa kanshi. Babban ɗaki ne wanda kallo ɗaya za ka yi mashi ka gane ɗakin marasa lafiya ne, duba da kuma yadda ɗakin ke cike da kayan aiki gami da katifai. Wutar ɗakin farfajiyar take, don haka sam hankalinsu bai kwanta da zama cikin ɗakin ba. Kwantar da Muniba aka yi tare da kuma shafa mata ruwa a fuska. "Ku faɗa mani ɓangaren jikina inda horon nan suka labta mani cizo, yanzu nan in yanke sashen. Ba ni so in mutu, don Allah ku faɗa mani." Duk da ɓacin ran da suke ciki, ba su san sa'in da suka yi dariya ba ta kubce masu ba baki ɗayansu. "Ba sai kin wahala wurin yanke kafa ba, to ni mun datse miki kafa ɗaya inda suka cije ki," cewar Aswad tana kuma gimtsa dariyarta. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo, kada ku ce mani na zama gurguwa. Shikenan na zama gurges. Wayyo kafata, wayyo uwata da ubana. Shikenan na san mu ne kafi ƙarfi na, ba za ka taɓa auren gurguwa ba. Cikin kuwa ne wane mara daraja ne yanke mani kafa? Wayyo Allah nawa. Ta ci gaba da ihunta tana kuma ƙoƙarin durowa daga saman gadon. "Ki natsu mana, ina hankalinki ya tafi? Ƙafarki tana nan fa, kawai firgicewa ne da kika yi kika so me shine kuma dalilin da baki kuma sanin me ke faruwa ba. In kina biye ma Aswad sai ta haukata ki," cewar Munif yana kuma ƙara nuna mata ƙafarta tana nan. Mazurai ta hawi tare da jifar Aswad da fulan da ke bisa gadon. Dariya suka saka su duka banda Annur da ya murmushi kawai. "Yanzu kam kin koma Muniba Tsangel, ko ma dai Burges za mu ce kawai," Aswad dai ta karasa magana cikin wasa. "Sa ga fa wata ƙofa na, ina ga hanya ce da za ta sada mu da ɗaya daga cikin gidajen da ke cikin asibitin nan," cewar sojan ɗazu da kuma da horo ya ciza. Umarni John ya bada da a balla ƙofar. Tabbas hanya ce mai kama da window, domin mutum biyu bai iya wucewa sai dai mutum ɗaya. Su Muniba aka fara fiddawa kafin kuma sauran su ma su fice. Ƙofar gidan suka balle tare da haka bindigoginsu suka kutsa kai. Babu kowa, babu alamun za su samu ma mutum a ciki. Tun bayan shigowar tasu Annu ya lura da wani sako kamar mutum ne wurin. Gadan-gadan ya tunkari gurin ba tare da tsoro ko fargaba ba. Ƙarƙashin wasu kwalaye ne ya fisge. Tsalle ta da nufin daka mishi wukar da ke hannunta. Wannan ya riƙe gam, hannun ya riƙe gam tare da jefar da ita gefe ɗaya. Ihun da ta yi ne ya jawo hankalin su Jun suka yo wurin. "Lara!" baki ɗaya sojojin suka furta cike da matuƙar mamaki. Zafin buguwar da ta yi ne na faduwar ya hana ta tashi face turo baki da take yi tana kuma dafa bayanta. Lara kenan, haɗaɗɗiya kuma zazzafar kyakkyawa, tsayawa faɗar kyawunta ma ɓata lokaci ne. Fitacciyar mara ɗa'a ko kuma a cikin Kiristocin shahararriyar karuwar da ba kowa take kulawa ba ne, ko da kuɗinka wuyar gani gare ta.
Manyan ƙasar ne kaɗai abokan harkarta. Ko yanzu abin da ya kawo ta asibitin nan, wurin likitan da ya ƙirƙiri wannan ƙwaya aka kawo ta. Tsautsayi ya sa aka kwashe su, ita aka manta da ita. Wata kafurar riga ce jikinta, iyakarta cibi, rabin jikinta duk a waje, sai wani figaggen skirt da ko gwiwa ma bai kawo ba. Gashin kanta wani irin gyara aka yi mashi tamkar shekar angulu. Gashi nan dai tsaitsaye, kallo ɗaya za ka yi mata kashe da wannan ko cikin marasa ɗa'a ta ciri tuta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.